Nan ba fa tuminu, ku ba da gaskiya da Allah. Duk abubuwan nan guda ɗayan Allah ya ɗauke shi, babu rayuwa. Allah ya riƙe ruwa, mai ta ihu, mai ta cewa Allah ya kawo ruwa. In Allah ya riƙe iska, ya za a kwashe? In Allah ya ce dabbobin nan da aka hore mana su kora kuma, in ba don horewan Allah ba, ya za ka yi da shi? In ya buge ka, ya za ka yi? Doki, in ba don horewan Allah ba, yadda yake da ƙarfin nan, amma Allah ya hore maka shi. Wannan Allah ya ce wannan fa ku gode wa Allah, kuma ka sun maku wannan da kuke ce musu alloli. Wa in ta'uddu ni'matallahi, wannan kenan. Allah ya ce to na gaya muku kaɗan daga ciki. Idan kun ce za ku ƙididdige ni'imar Allah, abu kaza ni'ima ne, abu kaza ni'ima ne na Allah, wallahi la tusuha, ba ku iya iyakacewa. Talbiduna falalan, balle ma an tuɗi ku samu ikon shukuraha, godiyanta. Dan adam bai sanin an masa ni'ima sai lokacin da ya rasa ni'ima. Yanzu kowa yana son abinci, idan ka cika ciki, in ba a yi kafan fita ba, ai bala'i ya zo. Ko kai ko ƙoshi kai cikin kai zama ko ina, kana fatan dai ka ji wani abu. In ka dinga banka tusa, kana fita, cutar na fita, sai ka ji daɗi a jikinka. Balle ka je ka saka bayan gida, ka yi ruwa, ga nan dai abubuwa ce ni'imomin Allah ba su da iyaka. Inna Allah, hakika Allah, lagafurun, mai gafara ne, rahimu, mai rahama. Haisu yana alaikum, ta inda yake muku ni'ima, ma a taksirukum, tare da takaitawan ku, isyanukum, da sabanku. Allah da yake rahama ne, rahamanu ne shi, in ya zo duniya da mai saban da mara saban duk ya gama su. In ya tashi zub da ruwa gonan kowa ma sai da mai saban da mara saban. In ya tashi hore dabbobi ya bai ma kowa naman ma kowa ya ci. Shine rahamaniya na Allah. Bin ka ba zai sa a hana ka ba, ba kan rashin bin Allah ba zai sa a hana ka ba. Amma sai ranar lahira sai rahimiya ya aiki. Rahimiya shine a lahira kam sai masu sabon, sai masu bin Allah. Wallahu ya'lamu ma tusirruna, Allah ba ya san abin da kuke boyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa.
والذين تدعون من دون الله لا